الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون. لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون. وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد. صلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أيها الإخوة الكرام البررة، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci a cikin wannan gari na Hadeja, a ƙasar Hadeja, a kuma cikin wannan jiha ta Jigawa. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Wannan karo abubuwa guda uku suka shigo da mu jihar Jigawa. Abu na farko, wa'azi na da'awa kwamiti na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ake gabatarwa lokaci-lokaci daga wannan jiha zuwa wannan jiha. Mun je jihar Filato, an je jihar Adamawa, an dirka jihar Katsina, yanzu kuma aka nauso zuwa jihar Jigawa. Runduna ce ta maluma suka shigo. Runduna ta sojojin sunna sun yi ambaliya a jihar Jigawa. Da sojojin sama na sunna da na ƙasa da na ruwa da na bundun-bundun duk sun danno a cikin Jigawa. Babu wata ƙaramar hukuma da ba a je an isar da saƙon Allah ba. Muna addu'a wayannan maluma Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Babu irin malamin da babu. Akwai masu digiri ɗaya, akwai masu digirgir, akwai masu digirdigir. Da katira suna nan, har farfeso muna da shi. In karatun zaure ma muna da waɗanda sun kai a ba su farfeso a zaure. Mahadatan Alƙur'ani mai girma suna nan, waɗanda umu safa ta kama ko da aljani sai a buga. So muna addu'a Allah ya sa albarka. Abu na biyu da ya kawo mu shine kawo ziyara domin duba ci gaba da aikin jami'a. Jami'a ta Assalam, wacce ake ginawa a nan ƙasar Hadeja, a nan jihar Jigawa. Kuma mun je mun duba mun ga yadda aiki yake tafiya. Mun ga injiniyoyi ba irin wanda babu, da na ƙarƙashin ƙasa, da injiniyan ƙarfe, da injiniyan katako, da na siminti, da na rodi, babu wanda ba mu gani ba yau. Ni kaina sai da aka ɗan naɗa ɗan ƙaramin ɗan injiniya haka, dan an ban wata hula ta injiniyoyi mai hular kwano, ni ma na ɗan ɗana. Allah ka nuna mana ran da za mu zo buɗe wannan jami'a. Sannan kwamitin jami'a da ke ɗauke da manya-manyan farfesoshi sun yi taro da Executive Council na ƙungiyar Izala a nan Hadeja domin karɓar rahoto a je inda aka taso da inda za a je da inda za a kwana. Kwamitin fatun layya su ma sun kawo report a nan Hadeja. Bayan Allah da suka ba da sadakar fatan layya, yau an karɓi rahoto. Fatan layyar da kuka ba da sadaka da ɗan receipt ɗin nan da ake rubutawa, Allah ya sa wa abun albarka. In shugaba ya zo za ku ji me aka tara. To bayan wannan abin da ya ƙara shigo da mu Hadeja kuma akwai dashen bishiya, abin da ake cewa climate change. Wannan university tun kamin a gina ta ta fara wannan aiki. Wato har yanzu center ce ta climate change, yanayi da ya gurɓata da halin da aka samu kai a ciki, al'umma ke fuskantar barazana ta ambaliyar ruwa, barazana ta hamada, barazana ta cututtuka, barazana iri-iri, wanda babbar hanyar magance ta a musulunce kuma babbar hanyar magance ta a kimiyyance shine dasa itatuwa. Wannan harkar dasa ice an fara ta a Katsina, daga nan muka shigo ina? Muka shigo nan Jigawa. Daga nan Allah ya damu nausa Kano. Mun yi ta nausawa kenan, mun rinka dasa bishiya a ƙasar nan bil haƙƙi da gaskiya.
Ba ɗaga ƙafa in Allah maɗaukin sarki ya yarda, saboda alheri da ke cikin wannan aiki. Shi yasa kuka ga duk wani oga da wani boss a ƙungiyar Izala muna tare da shi a wannan wuri. Shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa da kansa ya zo, ba wakilci ya turo ba. Shugaban majalisar malamai na ƙasa da kansa ya zo, ba wakilci ya turo ba. Trustee na ƙungiya, daraktan da'awa da kansa ya turo, ba wakilci ya turo ba. Babban daraktan ilimi na ƙasa wanda a ƙarƙashin ofishinsa ake gina jami'ar da kansa ya zo, ba wakilci ya turo ba. Injiniya da ke lura da aikin jami'ar, Injiniya Ashiru Baban Daidai daga nan Hadeja, shi ma da kansa ya zo. Kamfanin da ke aikin ginin jami'a duk sun nauso, kowa da kansa ya zo saboda muhimmancin shigowa Hadeja. Hadejawa, ina taya ku murna, Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Gobe in Allah ya yarda ƙarfe 10 za mu tashi mu tinkari wato filin jami'a inda aka fara ginin jami'a, aka fara kewayewa. Idan kun lura za ku ga area ce da take da ruwa sosai, to nan za a je a fara dasa bishiya. Duk taron nan babu wanda muka ɗaukewa, matasa ba wanda aka ɗauke mashi. Gobe ka ambaci sunan Allah mai rahama mai jin kai, ka nufi filin jami'a domin dasa bishiya. Sannan idan ka je, ko ana ha maza ha mata, ka tabbatar da ka dasa akalla bishiya uku. Bishiya ɗaya da za ka dasa taka ce, kana son Allah ya baka aljanna, ko ka mutu ta zame maka sadakatun jariya. Bishiya ɗaya da zaka dasa, tsoho ka dasawa, ko yana da rai ko ya rasu, kana so ta zame masa sadakatun jariya. Bishiya ta uku da zaka dasa, tsohuwa zaka dasawa, ko tana da rai ko ta bar duniya, ta zame mata sadakatun jariya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna cewa in mutum ya dasa bishiya, ko ya tafi lahira, lada za ta rinka samun shi. Idan ka dasa wa iyayenka bishiya bayan rasuwarsu, ko sun tafi lahira suna can, akawun ɗin lada na zuwa. In suna da rai lada na zuwa, in sun mutu ma lada tana zuwa. Babu wani aiki da saboda muhimmancinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da kiyama za ta tsaya an hura ƙaho, kamin ka nausa filin alƙiyama sai ka samu bishiya za ka iya dasawa. Annabi ya ce dasa kamin ka nausa ka tafi. Amma bai ce in ka samu daman yin sallah ka tsaya ka yi ba, in ka samu daman azumi ka tsaya ka yi ba, amma bishiya idan ka samu daman dasa bishiya ka tsaya ka dasa. Idan kana da ainihin gida sai ka sayar wani da gidan ya biya ka, daga baya sai ya zo gina masallaci, ya rushe gina masallaci a wurin, to shi ke da ladan ginin masallacin shi. Amma da zan dasa bishiya in sayar maka da ita, ka ban kuɗi na in ƙirga in tura aljihu in tafi, dan na karɓi kuɗi Allah ba zai sa a daina bani lada duk wanda ya sha inuwar wannan bishiya ko ya ci 'ya'yanta ko ya shaki oxygen da ya fito daga wannan bishiya ba. Ko na sai da ita lada ta matuƙar da ni na dasa, lada ta ba za ta yanke ba har zuwa ranar tashin alkiyama. Bishiya kadai take da irin wannan falala. Ka san ko bishiya guda ɗaya, malaman kimiyyar itatuwa sun ce tana ba mutum huɗu oxygen, iska da ake shaƙa mai amfani a jiki. Bishiya guda ɗaya tana fidda irin wannan iskar da mutum guda huɗu za su shaƙa. Kenan idan ka dasa bishiya guda ɗaya, Allah kaɗai ya san waɗanda za su ci moriyarta har zuwa ranar tashin alƙiyama. Tsuntsaye za su ci moriya, ƙwari za su ci moriya, dabbobi za su ci moriya, mutane za su ci moriya, aljanu za su ci moriya, babu wanda ba zai ci moriyar wannan itace ba. Saboda haka ya ku matasa, gobe za mu nausa, za ku je? Ba ku an samu ba. Matasan Jigawa, za mu tafi dasa bishiya gobe. Duk wanda ya yi wa Allah alƙawari gobe da shi za a je dasa bishiya, daga hannu ya ce Allahu Akbar. Ga wani nan kusa da kai, ban ga ya daga hannu ba, ka duba na kusa da kai.
Mu za mu fara gaba sai su biyo mu Hadeja, mu ne za mu yi gaba su same mu.
Malam Abdul Basir ya ce akwai tsari da aka zo da shi tun daga Shehu Yakubu ya zo daga Katsina, ga shi Malam Abdul Basir, to za ku ɗan dakata wai sai su Katsinawa sun fara dasawa. To ina addu'a Allah ya muku albarka. Ba dogon wa'azi zan yi ba, amma akwai wata matsala guda ɗaya da nake so in ɗan haska wata ƴar tocila mai cin batir uku. Domin mu fahimce ta. Domin wata guzuma ce da aka daɗe Maƙiyan izala suna fakewa da ita domin su harbi karsana. Menene wannan? Shine me ake cewa ƙungiya, me ake cewa ƙungiyanci a addinin musulunci? Menene ƙungiya? Menene me? Menene ƙungiyanci? Maƙiyan izala nan suke makalewa. Sai ka ji mutum ya ce to ai mu musulmai aka samu Ahlus sunnati wal jama'a. Ya kuma za a zo a ce man dan izala? Ya za a ce man dan izala? Ah, to naji da kace Ahlus sunna, waye ya ce maka kai Ahlus sunna ne? Allah mai girma da ya halice ka kiran kai Ahlus sunna? Wani suna ya saka maka? Wani suna ya saka maka? Ana ramma koma daga labarin kakanmu Annabi Ibrahim. Allah ya ce millata abikum Ibrahim.
Millata abikum Ibrahim wa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha.
Dakata dakata dakata. Je ka Ali Imran, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi.
Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
Kenan sunan da Allah madaukin sarki ya kira ka da shi shine musulmi. To me yasa ake ce maka Ahlus sunna? Wani aiki ne wanda ka aikata, shine kai riko gangan da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kiran ka da aka yi daga Ahlus sunna ya canja ka da kai musulmi ne? Kasancewarka musulmi ya canja ka da kai Ahlus sunna ne? Kenan aiki wanda dan adam ya aikata yana iya bashi ƙarin suna akan sunayen da yake da shi. Shi yasa zaka iya samun mutum sunansa Muhammadu amma sai a ce masa direba, sunansa Adamu amma a ce masa tela, sunanta Ustazu amma a ce masa kafinta, sunansa amma a ce masa, sunansa amma a ce masa, sunansa amma a ce masa, gwargwadon irin aikin da yake aikatawa. Na'am, kamin a kafa izala an yi ƙungiyoyi suna nan ba iyaka, amma ba a taɓa suka su ba, dan ba tauhidi suka zo da shi ko aƙida ba. Ina ake zuwa a koyo sunna? Ƙasar Saudiya ba inda zaka je ka kwankwado sunna kamar wurin. Shi yasa za ku ga doktocin nan da suka shawo sunna daga Saudiya, idan suka zo sai abin da mita ta nuna. Amma a Saudiyar karan kanta akwai ƙungiyoyin addini ko babu? Ƙungiyoyi masu ba da gudunmuwa wajen aikace-aikacen addini akwai su ko babu? Sai ka samu ƙungiyoyi irin su Jam'iyyatul Birri, ƙungiya ce ko ba ƙungiya ba ce? Kai hatta a jami'ar Madina sai ka samu ƙungiyar ɗalibai musulmi 'yan Najeriya. Ina Sheikh Ismaila Kumu, ka taɓa riƙe shugabancin ƙungiyar ko baka riƙe ba? A jami'ar Madina ka taɓa riƙewa. Hannu wa ka karɓa? Ka karɓa wajen shugaban majalisar malamai Dr. Jalo. Kenan wai a Madina ma a cikin jami'a, a cikin jami'ar ma sai an samu ƙungiya ta ɗalibai saboda wata siffa da ta haɗa su. Me ake cewa ƙungiya? Shine mutanen da suka haɗu akan manufa guda ɗaya. Idan kuka haɗa kai saboda cimma wata manufa, to kun zama me? Kun zama ƙungiya. Idan manufar da za ku cimmawa mai kyau ce, ƙungiyar ta zama ƙungiyar me? Ƙungiyar alheri. Idan manufar da kuke so ku cimma mummunar manufa ce, ƙungiyar ta zama ƙungiyar me? Ta zama ƙungiyar sharri. Kenan mutane su haɗu su yi ƙungiya domin yin aikin alkhairi ba shine abin da Allah ya hana ba. Abin da Allah ya hana, mutane su haɗu su yi ƙungiya domin ƙulla sharri. Jama'atu Nasril Islam da ita da Izala wace aka fara kafawa? An kafa ta kamin Izala. Ka taɓa jin wani ya ce don me aka kafa jama'atu babu ƙungiya addinin musulunci? Ƙungiyar MSS, Muslim Student Society of Nigeria, ƙungiya ce ko ba ƙungiya ba ce? An kafa ta tun kamin a kafa ƙungiyar Izala. Kun taɓa jin wanda ya suka a kanta? MCAN, Islamic Medical Association of Nigeria, ƙungiya ce ko ba ƙungiya ba ce? Ka taɓa jin wani ya soke ta? Muslim Corpus Association ƙungiya ce ta musulunci ko ba ƙungiya ba ce? Ka taɓa jin wani ya soke ta? Ihsan ƙungiya ce ta addini ko ba ta addini ba ce? Ka taɓa jin wani ya soke ta? Da ka ji mutum yana gunguni kan ƙungiya, munafikin Allah ta'ala, tsaya ka duba da kyau.
Sai ka samu Izala yake so ya kai wa hari. Shi yasa manyan malaman musulunci, kai hatta allajana adda'ima, babban lajanar da ke ansa fatawa a ƙasa mai tsarki, a fatawoyinsu sun yadda ƙungiyar da za ta yi da'awa zuwa kitabu wa sunna, ta yi da'awa zuwa aikin alkhairi, irin waɗannan ƙungiyoyin alkhairai ne a cikin addinin musulunci. Amma sai wani ya zo nan gurin waye ya tsugunna maka, ya tara ɗalibansa ya wanke musu ƙwaƙwalwa, wai bai kamata a ƙungiya ba, an kafa ƙungiya rarraba kan jama'a kai. Ba shi ya fi ba da haushi ba, sai ya ɗebo ayoyin Alƙur'ani mai girma da suke magana akan firak, wai sai ya ɗauko ya ɗora su akan jama'at saboda tsabar jahilci ko son zuciya. Allah ya ce munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Wala takunu kal ladzina tafarraqu.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Wayannan ayoyi sun yi amfani da kalmar farraqa, farraqu, farraqa, farraqu, su waɗannan suna magana ne akan abin da ake cewa firak. Za mu samu lokaci mu gaya muku me ake cewa firak. Waɗannan ƙungiyoyin ba firka ake kiransu ba, ana kiransu jama'at. Jama'atu sai a ce Nasrul Islam, jama'atu sai a ce Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, jama'atu, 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 jama'atu. Su waɗannan jama'at ake kiransu, ba firak ake kiransu ba. Su waɗannan jama'at idan sun tsaya akan kitabu wa sunna da da'awa zuwa alkhairi, to ƙungiyoyi ne na alkhairi da ko'ina a duniya maluma sun ba da fatawa da akwai buƙatar su a wuraren da ake da buƙatar su, kuma alkhairi ne mai yawa a cikin waɗannan ƙungiyoyi. Wasu daga cikin maluman a nasin fatawarsu har sunan Izala sun kira a wajen misalan irin waɗannan ƙungiyoyi da akwai alkhairi tattare da su. To amma me ake cewa ƙungiya? Me yasa suke sukar ƙungiya? Me suke dangantawa da ƙungiya? Ba ƙungiya ce take da matsala ba. Abin da ke da matsala shine ƙungiyanci, shi yake da matsala. Me ake cewa ƙungiyanci? Shine at-ta'assubul hizbi. Ka ce kai ƙungiyarka duk wanda ba cikin ƙungiyarka yake ba, ba musulmin ƙwarai ba ne. 'Yan ƙungiyarka su kaɗai ne musulman ƙwarai. Musulmi ko yana kan kitabu wa sunna, alaman haji salafi salih, in dai bai kira kansa ɗan ƙungiyarka ba, to shi ba musulmin ƙwarai ba ne, ba za a yarda da shi ba. To yanzu ka tashi daga ƙungiya ka koma me? Ka koma ƙungiyanci. Ka duba har a jikin constitution na ƙungiyar Izala, abin da ke rubuce shine ko ka kira kanka ɗan Izala ko baka kira kanka ɗan Izala ba, ko ka taɓa jin sunan Izala ko baka taɓa jin sunan Izala ba, matuƙar kana kan kitabu wa sunna, to Izala ta ɗauke ka kai ɗan Izala ne, tana tare da kai duniya da lahira. Wannan a rubuce yake a cikin constitution ɗin Izala. Me yasa tun da farar safiya ƙungiyar Izala ta karkaɗe kanta daga ƙungiyanci? Ba ƙungiya ke da matsala ba, ƙungiyanci ke da matsala. Ba tasha ke da matsala ba, tashanci ke da matsala. Ba iska ke da matsala ba, iskanci ke da matsala. Ba ƙauye ke da matsala ba, ƙauyanci ke da matsala. Akwai buƙatan ku gane bambanci tsakanin waɗannan biyu. Abin da ake cewa ƙungiyanci shine duk mutumin da ba ƙungiyar ka yake ba, ba za ka saurare shi ba, in ya faɗi gaskiya ba za ka yarda da ita ba. To ka zama ɗan ƙungiyanci yanzu, sunanka ba ɗan ƙungiya ba. Wannan shine abin da Izala ta yaƙa. Idan ka dangana wannan da ƙungiyar Izala, aƙalla wannan Izalar tamu, to ba ka yi wa Izala adalci ba.
Domin Izala tamu ba ƙungiyoyin Ahlus Sunna na Najeriya ba. Wannan program da muke yi, ƙungiyar Kitabu wa Sunna daga Jamhuriyar Nijar sun zo ko ba su zo ba? A matsayin su nawa? Ƴan uwa, saboda ba ƙungiyanci muke yi ba. Ƙungiyar Ihya'us Sunna ta Nijar muna tare da ita ko ba ma tare da ita? Muna tare da ita. Ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a ta Nijar muna tare da ita ko ba ma tare da ita? Muna tare da ita. Ƙungiyar Ahlus Sunna ta Ghana, ƙungiyar Ahlus Sunna ta Togo, ƙungiyar Ahlus Sunna ta Cote d'Ivoire, ƙungiyar Ahlus Sunna ta Cotonou, ƙungiyar Ahlus Sunna ta Cameroon, ƙungiyar Ahlus Sunna. Idan ka je kan London, akwai ƙungiyar Ahlus Sunna ta matasa da ake ce musu Ahlul Athar. A ciki a Ingila suke, a birnin London, aikin da'awa suke yi. Sun gayyace mu tare da shugaba, mun je mun yi program da abubuwa da dama tare da su. Ba sunan ke da muhimmanci ba, aikin mu da aikin su iri ɗaya ne ko ba iri ɗaya ba ne? Iri ɗaya ne. Ƙungiyar Sautin Sunna Europe ita ce babbar ƙungiya ta Ahlus Sunna da take aiki a ƙasashen Turai gaba ɗayan su. Tare da su muke aiki kafaɗa da kafaɗa. Ba mamaki wannan wa'azin da muke yi sun jona suna gani kai tsaye. Ƙungiyar Ahlus Sunna, idan ka je America, akwai ƙungiyar da ake cewa Ibadur Rahman. Ƙungiya ce ta Ahlus Sunna, tana da headquarter ta a birnin New York, a ainihin anguwar Bronx, a wani babban masallaci da ake cewa Mount Hope. Nan ne headquarter ta take. Suna yada da'awa a North America gaba ɗaya. Suna da alaƙa kai tsaye da ƙungiyar Izala. Sanda muka je aka yi da'awa, abinda suke faɗa wa shugaba, yanzu kai ba shugaban Izala ne kawai ba, muna buƙata ka jagorance mu. Ku saurara ku ji, ku saurara ku ji, a saurara, a saurara. Menene hujjar mu da yasa muka ce a kafa ƙungiya a musulunci ya halatta? Alaramma, ba mu aya farko a cikin Ali Imrana. Allah ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Ku je ku karanta constitution ɗin Izala, daga hujjar da wayannan maluma ga su zaune su Sheikh Yakubu Musa suka haɗu suka rubuta na hujjar kafa ƙungiyar Izala, sun yi istidlali da wannan ayar a rubuce a cikin constitution ɗin ƙungiya. Allah ya ce wal takum minkum ummatun, lalle a samu ummatun daga cikin ku, ku musulmai. Ku musulmai, lalle a cikin ku a samu ummatun. Menene aikin wannan ummatun? Yad'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alheri. Wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da abu mai kyau. Wa yanhauna 'anil munkari, suna hani da munkari. Da Allah in tambaye ku, ƙungiyar Izala tana kira zuwa ga alheri ko ba ta kira zuwa ga alheri? Yanzu da shan bishiya da za mu yi alheri ne ko ba alheri ba ne? Jami'a da muke ginawa alheri ne ko ba alheri ba ne? Masallatai da muke ginawa alheri ne ko ba alheri ba ne? Makarantu da muke ginawa alheri ne ko ba alheri ba ne? Yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da abu mai kyau, suna wa'azi. Taron mun nan wa'azi muke ko ba wa'azi ake ba? Umarni da abu mai kyau ake ko ba umarni da abu mai kyau ake ba? Hani da mummuna ake ko ba hani da mummuna ake ba? Menene waltakum minkum ummatu? Lalle musulmi a samu ummatun a cikin ku. Menene ummatun anan? Ba wani abu da ya bashi ummatun sai ƙungiya. In za ka fassara kalmar ummatun a wannan ayar da Hausa, duk daƙiƙancin ka sai ka fassara shi da ƙungiya. Ina Farfeso Pakistan? Na tsaya a cikin birnin Kano a anguwar Fage, ga dokta yana zaune, na ce duk wani bahaushen da ke Kano na ƙalubalance shi. Jalla babbar Hausa, to a babbar Hausar na ƙalubalanci duk wani bahaushe ya zo ya fassara min kalmar ummatun idan ba ƙungiya ba. Wani bahaushe ya miƙe ya ce wal takun minkum ummatun, lalle cikin ku a samu al'umma. Na ce to al'umma larabci kai ba Hausa ka faɗa ba. Ya larabci ne? Ƙur'ani ya ce inna hazihi ummatukum.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Wa anna hazihi.
وأن هذه وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا فاتقون.
Kuntum khayra ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف.
Tilka ummatun qad khalat.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Qila ya Nuhu hubit bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'aka wa umamin sanumatu.
قيل يا نوح اهبط بسلام.
Full stop. Na ce ina wani bahaushe daga hannu ya ce waltakun minkum ummatu, lalle cikin ku a samu jama'a. Na ce an gudu ba tsira ba. Ita ma jama'ar larabci ne. Haza yawmul fasali jama'a naku.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Am yaquluna nahnu jami'u.
أم يقولون نحن جميع منتصر.
Sayuhzamul jam'u.
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Fatawalla fir'aunu fa jama'a.
وتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Fa iza bariqal basar.
فإذا برق البصر فإذا برق البصر وكسف القمر.
To kazo.
وجمع الشمس والقمر.
Full stop, full stop, full stop. Na ce ita ma jama'ar larabci ne. Bismillah, wani kuma ya sake daga hannu ya magana. Baka da wata fassarar waltakun minkum ummatun, a samu wata ƙungiya a cikin ku musulmai. Wani zai ce wa ya fara wannan fassarar kamin kai, ko daga Gombe ka kawo ta? Ba daga Gombe na kawo ta ba. Je ɗauko tafsirin Ibnu Kathir, ka duba sharhin wannan ayar, ya Ibnu Kathir ya fassara ta. Ya ce a cikin ku musulmai dole a samu wata ƙungiya ta da'awa, shine ma'anan waltakun minkum ummatun. In ji Ibnu Kathir, je ka ɗauko ka duba idan kana da shi. Kenan Ibnu Kathir ya tabbatar mana da cewa fassarar umma shine me a cikin wannan ayar, yana ba da fassarar ƙungiya wacce za ta yi da'awa. Ƙungiyar Izala da'awa take ko ba da'awa take yi ba? Abinda za ku yi in kun haɗu, mutum guda ɗaya zai iya yi. Yanzu daga shigowa da aka yi zuwa yau a jihar Jigawa, a kwana uku an yi wa'azi kusan guda 100. Ka faɗa mun, ko kai ne ifiritun minal jinni, za ka yi wa'azi guda 100 a jihar Jigawa kai kadai? Malam Abdul Basir ya ce daga shekaran jiya zuwa yau wajen wa'azi 300 aka yi. Idan ba ƙungiya ba zai yiwu? Za a iya yin wannan aikace-aikacen da ake na addini da da'awa a ko'ina a Najeriya, jihar can ana yi, can ana yi, can, idan ba tsarin ƙungiya ba zai yi a iya yin wannan? Kai, ku saurara ku ji. Hatta annabawan Allah, Annabi Lut alaihi salam, lokacin da arna suka masa diran mikiya za su wulaƙanta bakinsa, gashi shi kadai a garin bako, ba kowa tare da shi, hankalinsa ya tashi, sai da ya kalle su ya ce lau anna li bikum quwwatan aw awi ila
أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Annabin Allah ne, amma yake cewa ina ma a ce ina da ƙarfi da zan iya murƙushe ku, da ba ku isa ku cutar da baƙina ba. Aw awi ila rukunin shadid. Menene rukunin shadid? Shine a ce ina da wasu jama'a da za su iya taimaka mun, da ba za ku iya wulaƙanta baki na ba. Annabin Allah ma na neman jama'a da za su haɗu tare da shi su yi aiki. Kai, Annabi Shu'aibu, je ka cikin suratu Hudu, abin da arna suka faɗa masa, qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqul.
شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا.
Walau la rahaduka.
ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
Qalu, sai ga arna suna cewa Annabi Shu'aibu, ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, ma nafqahu kaseeran mimma taqulu, ba ma fahimtar mafi yawan abin da kake faɗa. Wa inna lanaraka fina da'ifa, in dan kai ba kowa ne a cikin mu, muna kallon ka mai rauni, za mu iya maganin ka. Abin da yasa ka gagara tabuwa, walau la rahaduka, ba dan jama'ar da ke tare da kai ba, larajamnaka, da mun jefe ka. Yanzu me yasa aka ƙyale shi? Dan Allah? Dan me?
Kuna jin Malam Giro dan Allah ka ƙyale shi? Dan me? Kuna jin Dr. Jalo a Taraba dan Allah ka ƙyale shi? Matsiyatan da yake bala'i da su. Me yasa ya gagara tabuwa gani nan bari nan? Kuna jin Shehu Yakubu Musa bala'in da ya da gwamnatoci, matsiyatan gwamnatoci a baya? Dan Allah ka ƙyale shi? Dan me? Kuna jin shugaba dan Allah ka ƙyale shi? Kuna jin wai sai na tsaya dole. Mai batir uku muka ce za mu haska.
Ai yanzu ka haska shida.
Ga farfesa.
Yanzu ka haska shida. Wannan ba aya ba ce.
A takbir. A takbir. A takbir. Ku yi haƙuri, dama mun ce wa'azin sunan shi ta baka lashe. A dama ba tashi za yi ba. Ai ta wa'azi sai gari ya waye. Matasa an shirya. Duk wanda ya shirya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ana rama kaga wani goro can hatsin yake karawa. A saurara, maluman mu za su taso yanzu Allah da su isar da sako. Wannan mun dan fara haskawa ne, domin yanzu wannan da'awar an fara yawo da ita. Kowane mugu yanzu sai ya koma ya dan tara ɗalibai ya fara cusa musu. Ku riƙe gaskiya, ku rabu da ƙungiyanci. Ku saurara ku ji, duk wanda kuka ji ya ce muku yau ku riƙe gaskiya, ku watsar da ƙungiyanci, munafikin Allah ne. Abin da yake nufi, ku watsar da shugabanninku, shugabanninku da kuke yi wa biyayya a cikin bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake ba shi haushi kenan, yake hasada. Yanzu ya za a iya raba ku da shugabanninku da jagororinku na addini, ku je ku bi shi ya jefa ku cikin rijiya. To amma ba zai ce ku rabu da shugabanninku ba, za ku gane nan take. Sai ya ce ku rabu da ƙungiyanci, wanda mu yanzu ba ruwa mu da ƙungiyanci, mu yanzu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.